Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. So alhamdulillah, target ɗina ya kai wanda na faɗa muku zan yi growing ɗin account ɗin nan zuwa 20,000 US dollars, wanda abin da nake so dama in nuna muku kenan, kuma alhamdulillahi na riga na kai ga wato target ɗina. In ba ku manta ba, akan ku na shiga da 0.01, wanda kuma kuna ganin ga entry ɗin nan kuma ga abin da nake so. So yanzu duk abin da zan samu a gaba, insha Allah, withdrawal ne na wato wannan account ɗin, bulk operation. Zan iya cewa close all position. Kun gani akan idon ku komai ya rufe. Kun ga kuɗi na kai 21,101. Kun ga na building na account ɗin nan, profit ina 13,000 US dollars. So wannan abu ne wanda na gabatar da shi akan idon ku, a gaban ku ga wannan abun. So right now mutumin da ya je loss ɗin about 30,000 US dollar, na riga na dawo da 20,000 US dollars. So now za mu yi withdraw ɗin abin da yake na saman 11,101 ɗin nan. So meaning ina da 550 US dollars, yana da 550 US dollars. So wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan da nake so in nuna muku akan idon ku. Je na shiga wannan position ɗin, kuma gashi a gaban idon ku na fita. So wannan abu ne wanda yake mai kyau, wanda yake kuma ya kamata a ce na nuna muku kun koya kuma kun iya. Ga duk wanda yake da so ko kuma yake da sha'awa ya koyi wannan abun nawa, yana nan ƙofa a buɗe take. Za ka kai joining signal group ɗina ko kuma kai joining mentorship ɗina. In sha Allahu zan faɗa ma abubuwan da ake bi domin ganin cewa an samu nasara akan wannan abu. Dalilin da ya sa na shiga da wannan 1.5 standard ɗin nan shine wato na wato XAU, shine wato ainihin abubuwan da suke faruwa na wato NFP, non-farm payroll. Tun jiya na yi riga na yi prediction cewa gold it will sell. Na riga na duba data, na duba na kuma sannan kuma na sami insider akan lalle ga direction da gold zai bi. So irin waɗannan abubuwa su ne abubuwan da nake so in koya.